Na biyun shine motsa jiki na wanda ake kira a turance sit to stand. Wannan atisayen motsa jiki zai taimaka wajen inganta yanayin canjawarku daga zama a kan gado ko kujera zuwa tsayuwa. An shirya? Mu fara. Zauna sosai a kan kujera, matsa gaba har sai kin isa bakin kujerar. Ki ɗan ja ƙafafunki baya, gwiwoyi iyawanki. A sanya yatsun hannu mai ƙarfi a kan yatsun hannu mara ƙarfi, sannan a haɗe yatsun gaba ɗaya. Sannan kuma a yi amfani da hannu mai ƙarfi domin jan hannu mara ƙarfi gaba kamar ana son riƙe wani abu. A wannan matsayi, gwiwar hannu mara ƙarfi ya zama a miƙe gwargwadon iko. Har yanzu a wannan matsayi, ki sanya hannuwan da aka haɗe a tsakanin cinyoyinki, sannan ki sunkuya gaba-gaba kamar kina ƙoƙarin ɗora hancinki kan yatsun sawu. Tashi, ki gwargwadon iyawarki yadda nauyin jikinki zai rabu daidai a kan kafaɗinki. Ki tabbatar da ƙugu da gwiwoyinki sun miƙe sosai, sannan a hankali ki dawo kan kujerar. Ki maimaita hakan sau 5 da kuma hutawa na minti 1. A tuna da shaƙar iska ta hanci da baki a rufe da kuma furzar da iskar da bakinki a buɗe. Ya yi kyau,